الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Da ɗan fim da ɗan ƙwallo
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Baya ka yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muka saba, duk lokacin da wani abu ya faru na matsala ta addini ko cakuɗa tsakanin ƙarya da gaskiya ko rikita wa mutane addininsu, ko wani irin lokaci inda irin wannan barna ta faru, mukan fito mu yi bayani bisa mahanga na magabata da kuma matsaya na malaman sunna akan irin wannan, da kuma magana ta gaskiya, dubi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada: ya ati alan nasi sanawatun khadda'at. Zamani zai zo wa mutane shekarun da suke cike da maha'inta. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa wato akwai abubuwa guda biyu wanda suke ban tsoro ne a cikin al'umma. Daga ciki ce akwai zallatul alim, zamewa na malami, ko kasancewa malami ya zama ɗan son zuciya. To abin da nake so zan yi tsokaci a kansa, zan yi bayani a kai, shine ƙoƙarin rikita wa mutane addini da ake ƙoƙarin yi da kuma tallata daduranci da karuwanci da rashin tarbiyya tsakanin mutane, wanda malamai matasa na ɗariƙa suke ƙoƙarin yi a ƙasar mu ta Hausa, wanda wannan dole ne mu yi bayani wa al'umma. Allah ya ganar da mu. Kuma wannan zai faru ne saboda la ya juzu ta'khirul bayani fi waqtil haja. Ba shi halatta jinkirta magana a lokacin bukatansa. Kuma alhamdulillah, insha Allah ta'ala, na yi magana akan hukunci da malamai suka faɗa akan dukiyan haramun. Duk wanda ya nemo dukiyan haramun ya gina addini, Allah Maɗaukakin sarki baya bukatan wannan aikin. Kuma na faɗi matsaya na malamai akan wannan. Amma abin mamaki, abin takaici shine sai ga wani ɗalibi wanda suka ɗauke shi a matsayin malami cikin ƙungiya ta ɗariƙan Tijjaniya da wasu ruɓaɓɓu cikin malamai wanda suke jingina kansu zuwa ga sunna, suna ganin wannan kaman ta yi tsauri saboda gudun zagi, suna gudun kada 'yan fim su zage su ko su ci mutuncinsu. Sannan shi kuma wannan shi abincinsa yake karewa, abincinsa yake karewa, kamar yadda zan sanya abin da ya faɗa, daga nan zan warware shi. Dan abin da na sani da iya abin da na matsaya a kansa shine ba wani wanda ya bayani a cikin satin nan dangane da abin da ya shafi matsala ta matsaya na malamai akan dukiyan da aka tara na haramun wanda ɗan fim zai nemo, ko wato ɗan ƙwallon ƙafa ko ɗan siyasa ya je ya sato dukiyan al'umma ya zo ya ce zai muku aiki da shi, wanda duk wannan na yi bayani a kansa kai tsaye. Wannan aiki da ya yi shi, in masallaci ya gina, masallata suna da lada akan gini sallan da suke a ciki, amma ya sani ba shi da lada. Wannan fahimtan kai a matsayinka na ɗan ɗariƙa da yake ba karatu kake yi ba, shi yasa zan baka uzuri, amma zan karanto maka matsaya na Shehu Tijjani akan irin wannan kuɗaɗen da kuma yadda yake hangen abun. Amma ka fito kana cewa wannan fatawan kuskure ne, to zan ji da ni da Shehu Tijjani waye yake kan daidai. Idan abin da na faɗa kuskure ne, to za ka fito ka kuskurantar da Shehu Tijjani akan abin da ya faɗa kenan. In ba haka ba kuma ka fita a ɗariƙan Tijjaniya. Wannan shine tabbatacce. Allah ya ganar da mu. Dan ɗago da bayanin da abin da yake faɗa kafin warware maganar nashi da aƙidu na Tijjanawa da kuma matsaya na addinin Musulunci. Kar har maganar Shehu Inyasi da kuke girmamawa zan karanto maka akan maganar irin wannan kuɗi. Allah ya ganar da mu. Gashi abin da yake faɗa.
Dan Allah ‘yan uwa, mutum mai laifi me yake yi Allah ya yafe masa?
Gashi nan.
Dukka dai kyakkyawan aiki yake yi.
Yayi kyakkyawan aiki yayi. In ta gina masallacin kuma da niyyar tuba, kyakkyawan aiki, subhanahu wataala ba zai karɓa ba. Da ɗan fim da ɗan ƙwallo da karuwa, ko 'yar fim ko 'yar ƙwallo ko karuwa, ko da a ce sun gina masallaci, Allah subhanahu wataala ba zai karɓa ba. Yanda wani malami ya ba da wannan fatawan kenan. Yana ba da fatawan cewa duk wanda ta yi aikin alkhairi ko aikin alkhairi, matukan ɗan fim ne ko 'yar ƙwallo ko kuma wanda take mazinaciya, Allah ya kiyaye, idan sun gina aikin alkhairi Allah ba zai karɓa ba. Gaskiya.
Yawa, to kaga ka yi ƙarya a nan wajen. Abinda na faɗa na ce dukkanin wani ɗan fim ko ɗan ƙwallo da ya je ya samo kuɗinsa na fim ko kuɗinsa ko kuɗinta na karuwanci ko kuma kuɗinsa na fim ko kuɗinsa na ƙwallo ko ɗan siyasan da ya sato dukiyan al'umma, da wannan kuɗin ya zo ya yi gina masallaci, Allah ba zai karɓa ba. Kaga kamun ƙarya. Abinda na faɗa daban, abinda kake so ka ɗaura mutane a kai daban. Idan mutum yana fim ko yana ƙwallo, sai ya zamana ba da kuɗin ƙwallo ba, ba da kuɗin fim ba, ya je nemo wani kuɗi na halal ya yi noma a gefe da kuɗin halal, ya zo ya gina masallaci, wannan kuɗin halal ne a gefe, wannan daban, kuɗin kasuwanci. Amma kuɗin fim da kuɗin ƙwallo da kuɗin da aka sato na gwamnati ake kai ku aikin haji, ake kai ku umra, ake gina muku masallatayya, ake gina muku makarantu, duka wa'annan kuɗin wanda ya aiki da wannan kuɗin ya gina addini ba shi da lada a wajen Allah. Wannan shine abin da na faɗa. Amma ka zo ka mun ƙarya a nan wajen. Idan ta samo wani kuɗinta na noma, masalan muƙaddara babanta sai ya rasu, ko baban ɗan fim ne sai ya rasu, ko baban ɗan ƙwallo sai ya rasu, ko baban wani hanshakin katatumin ɓarawon ɗan siyasa sai ya rasu. Da baban sai ya rasu, sai aka raba musu gado, sai aka ce ga gadonsa naira miliyan 1. Sai ɗauki naira miliyan 1 sai ya ce a je a masa noma da kuɗin gadonsa. Aka je aka yi masa noma. Da aka yi noma, sai aka sai da kayan noman nan, aka zo aka samu kuɗi naira miliyan 5. Sai ya ce a ɗauki miliyan 3 a je a gina masallaci da shi. Kaga wannan kuɗin halal ne. Waye wanda zai ce maka wannan aikin ba shi da lada a wajen Allah? Babu wanda zai gaya maka wannan. Yar fim ce, aka raba gado a gidansu, sai aka ɗauki gadon ta naira miliyan 1 ko ɗakin ta ko ɗaki biyu ta gada, sai ta sai da wannan ɗaki. Da ta sai da wannan ɗaki, sai ta gaji kuɗi daga wajen mahaifinta ko mahaifiyarta naira miliyan 1 ko miliyan 2. Sai ta ce wannan kuɗin gadon nata a gina masallaci wa babanta da shi, ba kuɗin fim ba ne, kuɗin gadonta. Wannan tana da lada a ciki don kuɗin halal ne. Zunubin fim da aikin fim da gurɓata tarbiyyar matasa da yara da take, wannan laifinsa kuma na wajen Allah, za ta yi haɗu da Allah ko zai je haɗu da Allah. Saboda haka akan wancan kuɗin tana da lada a wajen Allah. Amma kuɗin da ta tafi ta je ta yi fim ta dawo, saboda aikin fim haramun ne a addinin musulunci. Kuma zan karanta maka inda Shehu Tijjani ya yi ishara akan ayyuka da irin wa'annan abin bai halatta ba. Kuma zan karanta maka inda Shehu Tijjani baya mu'amala da irin wa'annan. Kai dan me yasa kake halatta wa mutane? Yanzu yan dariƙa fatawarka za su ɗauka ko fatawan Shehu Tijjani idan na zo kai? Eh, haka ɗan siyasa, inda za a ce ɗan siyasa ne, sai mahaifinsa ya rasu, aka zo aka raba gado, ya gaji naira miliyan 2, sai ya je shi ya gina masallaci da shi, wannan kuɗinsa ne. Amma kuɗin da ya je ya sato na gwamnati ya zo ya gina masallaci da shi, bai da lada wajen Allah. Idan ya zama ɗan siyasa ne, asalin hakkinsa na albashinsa ya kama naira miliyan 1 ko 800,000, sai ta tarawa, hakkinsa ne na aikin da yake yi, albashin da ake bashi, sai ɗauki wannan albashin tsagwaranta sai je gina masallaci da shi ko gina gidan marayu, wannan na da lada wajen Allah. Amma kuɗin da ya je ya sato, aka yi babakere, aka ha'inci al'umma, aka cuci jama'a, ya zo ya gina muku masallaci ko ya gina muku makaranta, ba shi da lada a wajen Allah. Ku faɗa wa mutane gaskiya, ku daina zaluntar mutane, ku daina cutansu. Wannan kawai shine gaskiyar magana. Sadaka nan gaban kamun ƙarya, shi yasa nace bari tsaya warware ka tukunna. Ƙarya kake yi, ba haka na faɗa ba. Cewa ne duk wanda ya je ya nemo kuɗin ƙwallo ko ta je ta nemo kuɗi na fim ko ya sato kuɗin al'umma ya zo gina masallaci, ba shi da lada. Amma kuma wanda suke sallah masallacin su suna da lada, amma shi bai da lada ko ɗaya a wajen Allah. Sai dai da a ce ya yi aikin ya kamata, amma ba shi da lada a wajen Allah. Wannan shine saƙona. Saboda ka kamun ƙarya, ka nemi yafiya, nan ba ka ba za mu tsaya gaban Allah ni da kai akan wannan kenan.
Yawa, mu je gaba.
Wannan fatawan akwai kuskure karara a cikinsa.
To menene kuskura?
Domin yayi karo da aya da Alqur'ani wanda Allah subhanahu wataala yake faɗin cewa ya qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ubangiji yake cewa ya ku bayina wanda kuka yi munanan ayyuka kuka zurfafa, annabi ka musu kira ka ce musu ni ne ubangijinsu, ma'ana Allah kenan. Kar ku ɗebe tammani daga rahamar da ke wajena, domin ni ɗin nan ina mai gafarta wa dukkanin rahama ga baki, dukkanin laifi ga baki ɗaya. To kai kuma sai ka ce dukkanin yar fim ɗin da ta gina masallaci ko ɗan ƙwallo ko kuma mazinaciya, karuwa kenan, astaghfirullah, Allah ba zai karɓi aikinta ba. To abin tambaya da nake so na yi.
To bari in warware ka a nan tukunna. Ka ce Allah madaukakin sarki ya ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, ka ce wannan fatawan kuskure ne. To in kuskure ne, zaka kuskurantar da Shehu Tijjani kenan. Da kuma ka kuskurantar da Shehu Inyasi, kai da shi zan fara. Dan Shehu Inyasi abin da ya faɗa irin abin da na faɗa ne. Da abin da Shehu Inyasi, abin da na faɗa akan cewa wannan abun, wannan kuɗin babu lada, ka je ka ɗauko wannan ayan ka fassara. To yanzu bari mu ji da fassaranka da fassaran Shehu Inyasi, wanne ne wanda ya kamata a ɗauka? Cewa la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a tana nuni ne akan cewa yan dirama da mazinata su koma su je su gaba da zinansu, suna neman kuɗi, suna gina masallaci wa mutane da shi. Ya harabbaita ashara marrat ya rajul. Yawa. Kenan yanzu a duk maganganunka fa baka fa yi magana akan haramci akan zina ba. A duk maganganunka baka yi magana akan haramci akan wannan mummunan sana'ar ba. A'a, kai kana magana ne akan cewa halaccin su tafi su je su yi me? Su je su yi wannan aikin, su nemo kuɗi, su zo su gina muku masallaci, su nemo kuɗi su kawo ku zo ku musu addu'a. Saboda a wajen ku suke zuwa da sunan ƙaryan addu'a, su ce da ku musu addu'a domin su samu mene? Domin su samu fans. Performance ɗinta ya tashi, sunanta ya tashi, ta shiga cikin celebrity. Ku ne kuke suke zuwa kuke musu wannan ƙaryan addu'a da sunan tsubu. Yawa. To saboda haka kai yanzu abincinka kake karewa. To amma bari mu ji la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Shin kai ne ka fassara shi akan cewa a tafi aje a ci gaba da yin fim saboda Allah madaukakin sarki zai yafe musu, ko kuma shi Shehu Inyasi ya fassara? Taho cikin fi riyadut tafsir, fi riyadit tafsir lil Qur'anil Karim. Yawa. Na magana magananka yan dariƙa da magananka da maganan Shehu, wanne da su ɗauka? Eh, da magananka da maganan Shehu, wanne da su ɗauka? A ƙarƙashin wannan aya da ka karanta da Allah madaukakin sarki yake faɗa, wato ainihin la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Shehu Inyasi a ƙarƙashin wannan ka taho shafi na wato ainihin 196 a mujalladi na 5 a fi riyadit tafsir. Tun daga maganan ya ɗauko ne akan cewa daga qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ya kawo bayani na sababin nuzul, sai zo babi, sai zo shafi na 196, shafi na 197 kai. Da ya zo sai yake cewa wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani da yake cewa jalasan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yawman hazinan. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zauna yana cikin bakin ciki da tashin hankali. Fa atahu Jibril, sai Jibril ya zo masa. Wa qala lahu, ya ce masa wato ainihin ma yubkika, me yasa ka kuka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Shehu Inyasi. Qala, sai annabi ya ce ummati ummati, al'ummata al'ummata. Qala Allah, sai Allah ya ce ya Jibril, ya kai Jibril, idhhab ila Muhammadin, ka tafi zuwa wajen Muhammad. Fa qul, ka ce masa inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uk. Mu za mu yardar da kai akan al'umarka, ba za mu kuntata maka ba. Wa fi riwayatin al-ukhra, a wani riwayan na daban, kala sai ya ce wato ainihin ya ce masa la hal la ilaha illa Allah minhum am ghairihim. Sai ce to wanda za a kyautata musu, shin wanda suka ce la ilaha illallah ne ko wasun su? Kala sai ce bal ahlu la ilaha illallah faqat. A'a, wanda suka ce la ilaha illallah su kadai ne za a mene, za a musu rahama.
Qala ta'ala, faqala ta'ala, faqala, sai ya ce kai ta'al ma'i ila al-Baqi. Sai malaika Jibril ya ce masa, to ka zo mu je zuwa Baqi, makabartan Baqi tare da kai. Ya kira annabi kenan. Fa'atau lil Baqi'i, suka zo Baqi. Fa daraba Jibril bi janahihi, sai Jibril ya buga fukafukansa ala qabarin, akan kabari. Fa qama rajulun wajhuhu abyad, sai wani mutum ya miƙe wanda wato ainihin wannan mutumin jiki fuskan safari sol, ya kulu, yana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa qala lahu Jibril, sai Jibril ya ce masa nam, to kwanta kai baccinka. Fa nama, sai yayi bacci. Fa daraba ala qabarin akhar, sai Jibril ya sake buga wani kabari na daban. Fa qama rajulun wajhahu, sai wani mutumi ya miƙe, wajhuhu aswad, fuskansa baki kirin, ya kulu, yana cewa ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, ya ce tir ya nadamansa na kasancewansa a kusa da yanzu yana nan, yanzu ya matso kusa da Allah, amma kuma yana cikin bala'i. Faqala lahu Jibril, sai Jibril ya ce masa sai ma nam. Jibril ya ce masa kai ma kwanta kai baccinka. Faraja'a ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam masruran, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya dawo wato ainihin yana dariya, yana farin ciki. Wa yaqulu, yana cewa kama ta'ishuna satamutun. Annabi ya ce kamar yadda kuke rayuwa haka za ku mutu. Wa kama tamutuna satub'asuna, kamar yadda kuka mutu kuma haka za a tashe ku. Saboda haka kenan yau kana gaya wa 'yan dirama su ci gaba da kiɗa, su ci gaba da nanaye, su ci gaba da kai kawo. Kenan kana gaya wa 'yan dirama a yanzu, kana faɗa wa karuwa a yanzu, kana faɗa wa 'yan ƙwallo a yanzu, dukkaninsu su koma su ci gaba da yin wannan kaɗe-kaɗe, ta ci gaba da raye-raye. Gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda Inyas ya kawo, ya ce kamata ishuna, kamar yadda kuka rayu, yadda ta rayu tana kaɗa jiki, yadda ta rayu a gaban kiɗa, yadda ta rayu tana raba rashin mutunci, yadda ta rayu tana matsa ƙirji, yadda ta rayu tana matsa bayanta, haka kake so ta tashi? Saboda ba yarka bace ko saboda ba kanwarka bace? To idan kanwarka ce ko kuma kai baka kaunarta, ka gwammaci ta je ta yi karuwancin, ta je ta nemo kuɗin fim ɗin, ta je ya je ya sato kuɗin gwamnatin ya kawo maka, kai ka masa addu'a. In wannan ka gani kaga ya fi cancanta a tattare da kai, to wallahi ka ci amanan addinin musulunci. Saboda wayannan yan diraman, wallahi tallahi mu muna son su. Soyayyen da muke musu a matsayin su na musulmai, muna kallon su wanda suka girme mu a matsayin yayun su, a matsayin yayun mu, ya kamata su bar wannan abun su zo mu je aljanna tare. Kannan mu a cikin su ba ma farin ciki a lokacin da aka ce ga wata ta tafi Abuja ta jamo GLK. Kai ka sani ta shiga Abuja a bata wato ainihin iPhone 17, iPhone 13. Ai kana zuwa Abuja, Fatiha take karantawa a cikin a hotel ɗin da ake kiransu, a ɗauki iPhone 17 ɗin a bata. GLK da ake raba musu, kai kana shiga Abuja ka sani, kana haɗuwa da su a wajen cin abinci. Shin da mahaifiyarta take kwana a garin da ta ƙoshi ta tumbatsa take yawo da GLK, ta fi ƙarfin miliyan 10, ta fi ƙarfin miliyan 20, Fatiha ake kiranta ta karanta a cikin abin nan, a cikin hotel ɗin a bata? Musaffa ake mata a cikin hotel? Ko diwani suke karanta musu a cikin hotel idan sun kai su? Ya harabbaita ya rajul. Shine. So saboda haka wannan barna ce. A duk maganganunka babu wani abin da yake da alaka da gyaran addini a ciki. Rusa addini ne da tallata karuwanci. Cewa yaran da suke fim su ci gaba da yi. Ka je Zurot, ka je ka kalla. Shin tarbiyya yake hada su a wajen? Shin a cikin su babu ƴan shaye-shaye? A cikin su babu ƴan shaye-shaye? Kai, industry kanta akwai wacce saboda shaye-shayenta suka dakatar da ita. Wannan ne kake kira akan su ci gaba da yi? Kai a matsayinka na malami mai karantarwa, kamata yayi ka fito kai addressing din abin, ka gwada cewa wannan ba sana'a ba ne, kowace ta bar Kannywood ta tafi ta je ta yi aure. Wannan shine ka zama wakilin annabi. Wannan shine kake aiki irin na annabi. Amma duk maganganunka baka fa gwada aikin fim haramun ba ne. A duk maganganunka baka gwada rawan nanaye haramun ba ne. A duk maganganunka baka gwada cewa yawo da suke su shiga Abuja su nemo GLK haramun ba ne. A duk maganganunka baka gwada yaran nan na TikTok da suke tafiya su je su nemo iPhone 17, 13, 16, duk baka gwada haramun ba ne. A'a, kai dai damuwar ku shine su je su nemo kuɗi su kawo muku, ku musu addu'a. Wannan ita ce kawai matsalar ka. Na rantse da Allah, za mu je gaban Allah da mu da ku duka.
Yawa, yadda kuka cuci al'umma, yadda kuke tarwatsa kan al'umma, yadda kuke rusa addinin musulunci, wallahi tallahi za mu je gaban Allah, kowa zai yi bayani. Wannan shine amanar da musulunci ya daura maka. A hakan ne zaka zama jakadan annabi? A hakan kake ƙaryan son annabi? Annabi yana kiran al'ummarsa su zama mutanen kirki su je aljanna, kai kana tabbatar da su akan su ci gaba da aikin banza, suna neman muku kuɗi, kuna musu addu'a ko? To wannan maganar taka, idan kuskure ne abin da na faɗa, to ka fito ka zo ka yi gyara wa Shehu Inyasi. Dan Shehu Inyasi ya fassara la taqnatu min rahmatillah ne akan cewa ba a yanke rahaman Allah, ba wai mabarnaci ya je ci gaba da barna ba. Ya kamata ne mabarnaci ya sani, kamata ishuna satamutuna, yadda mutum ya rayu haka za a tashe shi, wa kamata mutuna tub'asuna, kamar yadda ka mutu kuma haka za a mene, haka za a daga ka. Yanzu in kanwarka ce zaka so ta mutu tana rawa? Ko ka san inda za ta mutu a industry, inda za ta mutu a gidan gala, haka Allah zai tashe tana wannan rawan? Kai yanzu wanda ya tashi yana rawa sai an gaya maka ga matsayinsa? Allah gafurur rahimun ne, amma Allah madaukakin sarki bai ce ka je ka ci gaba da barna ba. In dan haka ne sai a bar kowa ya abin da ya ga dama kenan. Babu amfanin wa'azi kenan, babu amfanin tunatarwa kenan, babu amfanin sa. Amma yaya annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo ya fada da barna, zai zo ya fada da shan giya, zai fada da maye, zai fada da ha'inci, zai fada da cin amana, zai fada da sata, zai fada da ha'inci, zai fada da waƙe-waƙe na jahiliya wanda suke ɗauke da kiɗe-kaɗe, yayi fada da su. Kai yanzu ka zo ka tarar da mutane ka daura su akai, kuma ka ce kai masoyin annabi ne. Wallahi ƙarya kake, kai ba masoyin annabi ba ne. Saboda addinin annabi Muhammad da abin da annabi ya zo da shi fada kake da shi. Yawa. Saboda haka ka fito ka gyara abin da Shehu Inyasi ya faɗa. Dan ba haka Shehu Inyasi ya faɗa wannan ayan ba. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Yace Allah yana gafarta zunubai, amma kuma ya ce ai kowa, malaika Jibril ya ji ya gwada wa annabi ga mutanen kirki yadda suke a cikin kabari, ga mutanen banza yadda suke a cikin kabari. Kai kuma ka san yar fim ba mutumiyar kirki bace, kai ma ka sani, kai ma ka sani yar fim ba mutumiyar kirki bace, kai ka sani. Yawa. Mai kiɗa da waƙa wacce za ta zo tana girgiza ƙirji gaban maza, duniya tana kallanta, kai da kanka ka san ba mutumiyar kirki bace ba. Saboda haka maganganunka suna rushe maganar Shehu Inyasi. Saboda haka za mu duba mu gani da kai da Shehu Inyasi wa yake kan daidai a nan gaba. Yawa. Saboda haka ‘yan mata da suke Kannywood, na faɗa na sake faɗa, kiran da muke muku shine ku ji tsoron Allah, kowace a cikin ku ta fita ta koma gidan iyayenta, ta je ta yi aure, ta kama sana'anta a gidan mijinta. Yawa. Wa'annan gurɓatattun malaman, idan abu mai kyau ne, ka ɗauko ‘yarka mana ka kai ta Kannywood. Ɗauki ‘yarka, ɗauki ‘yarka ka kai ta industry, ta dinga shirya fim tana kawo maka kuɗi mana, ka gina masallaci. Sai ‘ya'yan mutane, akwai iyayen da sukan wayi gari su kai wata 3 ba su ga ‘ya'yansu ba, suna nan a industry nan. Yarinya ta shiga Abuja, yarinya ta tafi mai, yarinya ta je Ghana, ga ta Accra, ga ta a kaza, tana nan tana yawo. Iyayenta masu mutunci suna cikin bakin ciki, ba sa kallanta. Ta yi wata 3, wata 2 ba san ina take ba. Kana shiga Abuja kana kallon su, ai kuna haɗuwa da su wajen cin abinci, kuna haɗuwa da su nan wajen Central Mosque, kuna haɗuwa da su yan fim din wajen cin abinci, matan su da mazan suna zuwa wajen, kuma kai ma kana zuwa wajen ka ci abinci, kana zuwa wajen Abuja. Kai a tambaye ka gaban Allah, Allah ya titsiye kai ma tambaya. Wayannan ƴan matan tutsa tutsa da suke cikin Abuja suke yawo suna fim, su dawo Kano su zo su yi fim, su tafi Abuja su je su yi fim, suna yawo kowace da ɗakinta a hotel da sauransu. Wancan namijin ka ganta tare da shi, wannan namijin ka ganta tare da shi. Da ka rantse da Allah Fatiha yake koya mata mijin da suke yawo tare? Da ka rantse da Allah lokacin da ka haɗu da ita a hotel ka sauka ka ganta, da ka rantse da Allah diwani ake koya mata idan dare yayi? Wannan GLK da take hawa, ka rantse da Allah Fatiha ta haddace aka bata? Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi da ka je ka haɗu da Allah, ka ji tsoron Allah. Duniyar nan ba bakin komi take ba. Yawa. Duniyar nan abar banza ce. Kwana nawa ne duka? Duka kwana nawa ne? Duka kwana nawa ne? Yawa. So saboda haka wallahi abin da kake kira barna ne, rusa addinin Annabi Muhammad ne, bata addinin musulunci ne.
Wallahi bata addinin musulunci ne. Kuma wallahi zaka je kai bayani gaban Allah. Zaka je kai bayani gaban Allah. Cewa Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, saboda haka karuwai su ci gaba da karuwanci, amma su yi ƙoƙari da kuɗin karuwancin su gina masallaci a fatawarka. La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, dan ƙwallo ya ci gaba da kwallonsa, amma kuɗin ƙwallon ya zo ya gina masallaci. Ko la taqnatu min rahmatillah, barawon gwamnati da ake zargin sa ya kwashi kuɗin al'umma, akwai fa wanda ake zargin sa da naira tiriliyan 210 ake zargin sa, to ya je ya sato kuɗin, ku dai damuwanku ya gina muku masallaci, ya gina muku makaranta, ya zo ya yi sadaka da wannan kuɗin. Ai la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Akan wannan haka Allah ya ce maka ka zo ka fassara ayan? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ayan? Haka Annabi ya fassara ayan? Kuma haka addinin Annabi Muhammad yake? To kun ci amanan al'umma, kun ci amanan addinin musulunci. Wallahi tallahi kuma za mu je gaban Allah, kowa zai je yayi bayani. Ba za ku gane abin da muke gaya muku ba sai a gaba. Wallahi ran da ka je ka kwanta a cikin kabarinka babu kowa daga kai sai aikinka, a ranar zaka gane barnan da kayi da rusa addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, zaka gane kai babban kuskure ba ƙarami ba. A lokacin da waɗanda suke kawo maka kuɗi ka musu addu'an ba za su iya kare ka ba a wannan ranar. Kuɗin a nan zaka bar shi, ka gina babban gida, kana hawa babban mota, duka kwana nawa ne in ka mutu? Da ka mutu ka bar wa mata ta je ta ɗauko wani ƙato ya zo a bashi motar ka ya taka. Gidan da ka gina ka saka tiles ɗin a ciki, ta kawo ƙaton bazauri ya aure ta, ya zo su dinga sha'anin su a cikin gidan. Bata addinin Allah da kai ka samu kuɗin ka gina gidan, ka saya mata babban gado, ka saya mata babban kujera, yau babu kai, kana can kana kwance a ƙasa, babu katifa, babu fulo, babu komi. Yau wani bazauri ne zai zo ya gaje gadonka. Yau wani bazauri ne zai zo ya gaje motar da kake gadara da ita. In kai bat, in baka yi sa'a ba, har rigan da ka ɗinka sai an ɗauka an bashi in ta ci gadonsa. Wannan duniyan abar banza ce. Me kuke nema? Me za ku samu? Me za ku samu? Saboda haka wannan abun da ka faɗa ƙarya kake yi wa Annabi, ƙarya kake wa addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam addininsa bai tabbatar da ma wani mai maɓarnaci ana masa nasiha ya bar barnansa, kai ka ce wai Allah baya yanke, wai ba a yanke tsammani ga wani, ga addinin Allah ba. Allah gafurur rahimun ne. Babu inda Annabi ya taɓa yin wannan. Annabi ya kalli maɓarnaci dai ya ce wai barnan nan tashi Allah gafurur rahimun ne, la taqnatu min rahmatillahi, ya ci gaba. Wallahi tallahi ƙarya kake, Annabi bai taɓa wannan ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam la yasqutu anil batil, baya shiru akan barna, baya shiru akan barna. Allah ya sa mu gane. Saboda haka bari ka ji, sai Shehu ya ce al-insan aqidatuhu allati ya'lamuha al'an iza mata hakaza fi qabrihi wa hakaza iza bu'isa. Yace mutum idan ya mutu akan wani abu ko tafarki wanda yake tafiya akai ko aqidarsa, to akai ne zai kwanta a kabari, a kuma kai za a tashe shi. Yawa, akai za a tashe shi. Saboda haka wallahi ni bana addu'a ma wani dan fim ya mutu akan wannan. Kai, yan fim din kansu ba ana hira da Adam A Zango ba, me ya ce? Yace baya fatan Allah ya kashe shi akan wannan sana'a, yana so Allah ya canja masa da wanda ya fita alkhairi. Saboda ya san barnan da yake ciki. Ya san barnan da yake ciki. Mutum nawa a cikin su aka yi hira da su akan irin barnace barnacen da suke ciki? Mutum nawa? To saboda haka wannan abun da ka yi barna ce, kuma rusa addinin musulunci ne, kuma zaka je kai bayani gaban Allah. Wallahi zaka je kai bayani gaban Allah, zaka je kai bayani gaban Allah. Wannan kenan. Na warware wannan nukutan, mu je nukuta na gaba, maganar da yake yi, mu je gaba. Yawa.
Mai laifi me yake yi Allah ya fi masa. Dukka dai kyakkyawan aiki yake yi. Mai laifi in ma tuba yayi, kyakkyawan aiki yayi. In ta gina masallacin kuma da niyyar tuba, kyakkyawan aiki ta yi.
To a nan wajen, a nan wajen waye ya ce maka ita, ai waye ce maka ta tuba ta bar fim kafin tukunna ta dawo ta zo ta gina masallacin?
Ya kuma za mu yi da hadisan
Tana fim ɗinta bata tuba ba. A'a, inda ta tuba ne ta bar fim ta zo ta gina masallaci, sai mu yi shiru, lamarinta na wajen Allah. Amma ta sani wannan kuɗin haramun ɗin, kuɗin da ta nemo ta fuskan fim da rawa da waƙa, wannan kuɗin ba a gina addinin Allah da shi. Dole mu faɗa wa kanmu gaskiya. Amma na yi magana, idan da za ta mallaki wani abu ta hanyar halal, Ta mallaki wani abu a cikin gadonta, ta je ta sayar. Masalan babanta ya rasu ko mahaifiyarta ta rasu, sai aka bata wani fili, ta ɗauki wannan filin ta je ta sayar naira miliyan 10 ko miliyan 5, sai ta zo ta gina masallaci da shi. Akwai lada akan wannan da kuɗin halal ta yi. Amma duk kuɗin da ta je a waƙa ta samo shi, duk kuɗin da ta je a kiɗa ta samo shi, duk kuɗin da a ƙwallo aka samo shi, duk kuɗin da ɗan siyasa ya je ya sato na kuɗin al'umma ya zo ya gina muku masallaci, wallahi tallahi ba shi da lada, kamar yadda ita wancan mai fim ɗin ba ta da lada. Amma bai hana ku yi sallah masallacin ku ba. In kun yi sallah masallaci, masallaci na Allah ne, Allah zai ba ku lada a sallah masallaci, Allah zai ba ku lada. Amma gini, mutum abin da ya gina ya gina a banza, ba shi da lada a wajen Allah. Dole sai ya nemo da kuɗin halal. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Wannan kenan, wannan kenan. Saboda haka mu ba mu ce ta tuba ta bar fim ba a sake ganin ta a fim ba, sannan kuma muka zo muna cewa aikin da ta yi ba daidai ba ne ba. A'a, inda ta tuba ta bar fim ne, ta yi komi, ta haƙura da fim ɗin, to sai ka zo kana wannan magana. To da ta tuba ta bar fim, inda ta tuba ta bar fim ba a sake ganin ta a fim ba kwata-kwata, shin wannan kuɗin ya za ta yi da shi? Za ta mai da shi bital malin musulunci ko ta gina wani abu da zai amfani al'umma da shi? Lamarin ta na wajen Allah, tunda ta tuba, tunda ta tuba, tunda ruwan kuɗi ne. To amma inda wani abu ne ake sayarwa, kamar mai sai da giya, mai sai da taba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ayan haramta giya ta sauka, akwai wani ya tafi ya je ya saro giya, ya zo da shi tulu tulu, tumbi tumbi, ya shigo da su Madina. Ayan ta sauka kan haramta sai da giya, a take malalar da su har sai da kududdufi na cikin garin Madina suka cike da giya. Annabi bai ce masa a'a, sayar, idan ka sayar kuɗin sai ka kawo gina masallaci da shi ba. Yawa, annabi bai faɗa masa haka ba. To amma kai fa baka hana su ba. Ba duk maganganunka ba kai magana kan cewa ƙwallo bai halatta ba a musulunci, ba kai magana ba akan cewa kuɗin ƙwallo ba a bai halatta a musulunci ba, kuɗi ne na shubha. Ba kai magana ba akan cewa kuɗin karuwanci haramun ba ne, ba kai magana akan wannan ba. Ba kai magana akan cewa yar fim da ta je ta nemo a waƙa ba, ba kai magana akan wannan ba. Ba kai magana akan wannan ba. Iyaka abin da kai magana akai shine kawai kai dai kana daɗa ƙarfafa su ne su je su yi fim, su yo ranayi ko ta hanyar karuwanci ko ta hanyar kiɗa, su nemo muku kuɗi, ku dai kawai su zo su gina muku masallaci, shikenan. Yawa. To idan abu mai kyau ne, ka tura yarka industry mana. Tura yarka industry, tura yarka ka je ka mata rijista a Kannywood. Ka tura yarka, ka tura yarka. Saboda haka wannan barna ce tsantsagwariya a addinin musulunci, wallahi barna ce tsagwaranta. Saboda haka mu ba muna magana ba ne akan mene, akan cewa wai ta tuba ba. Yawa, ita ta gaya maka ta fito ta tuba ta daina fim. Idan ta faɗi ta fito ta tuba ta daina fim, lamarinta na wajen Allah, ba ruwan mama. Muna magana ne akan cewa tambayan da aka yi akan da kuɗin sana'an fim ɗin ana yin sa kuma ba a daina ba, kuma an zo ana gina al'umma da shi. Kuɗin waƙa ana yin sa ba a daina ba, kuma an zo an gina al'umma da shi. To shi muke magana akai, shi muke magana akai. Yawa, mu je gaba. Wannan na warware wannan magana. Bismillah.
Tabbata cikin hadisin Alqur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallama ya ba mu labarin karuwan da ta ɗebi ruwa ta shayar da kare. Da sunan karuwa, manzo Allah ya ce min bagaya bani Isra'il. Ta ɗebi ruwa ta cire takalminta ta ba wa kare ya sha. Ba masallaci ta gina al'umman manzo Allah ba, ba abinci ta raba ba. Wannan fatawan kuskure ne totally. Kuma yana cikin irin fatawoyin
Kai ne a wajenka kuskure ne. Ka kawo dalili akan hadisin da ya zo a cikin Bukhari, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari akan matan nan ta Banu Isra'il. Da ita ba ita kadai ba ne, akwai namiji ma. Akwai namiji daga cikin Banu Isra'il. Kuma bari mu karanta wato abin nan din. Mata ce daga cikin Banu Isra'il, bagaya ɗin nan min Bani Isra'il, wannan mata karuwa, wanda hadisin yana nan a cikin wato ainihin Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari wannan mata bagaya min bagaya Bani Isra'il. Hadisin Abu Huraira yana nan a Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi labarinta, sannan kuma Imam Bukhari ya kawo ruwayan namiji a cikin Sahih Bukhari, Al-Jami'u Sahih na Imam Bukhari. Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa annam ra'atan Wato ainihin wata mace wacce take karuwa, ra'at kalban fi yawmin har, ta ga wani kare a dare, a rana mai tsananin zafin rana, yatifu bi bi'irin kad adla lisanahu min al-atash, yana kan kewaye jikin wani wato ainihin rijiya, yana jan harshensa a ƙasa saboda me? Saboda tsananin kishi. Fa naza'at lahu bi muqiha, sai ta zo ta cire kwabashis ɗinta. Da ta cire kwabashis ɗinsa, ta ebo ruwa ta bashi. Fa gufira lahu, fa gufira laha, sai Allah madaukakin sarki ya wato ainihin yafe mata sakamakon haka. Wannan shine labari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar akan wancan matan karuwa. Mun ji. Ga ɗayan labarin Abu Huraira ya bayar, wanda Imam Bukhari ya kawo shi a cikin sai wato ainihin Aljami'u Sahih nashi, yake cewa baina rajulun yamshi, wani mutum ne ya kasance yana tafiya, fashtadda alaihi al-atash, sai tsananin ishin ruwa ya dame shi. Fa nazala bi'iran, sai ya sauka a cikin wani wato ainihin rijiya. Fa shariba minha, ya sha a cikin rijiyar nan. Sun makaraja, sai ya fito. Fa idha huwa bi kalbin yalhasu ya'kulu thara, sai ga wani kare yana tsananin jin ishi, yana jan harshen sa a ƙasa, min al saboda ishi. Wannan mutumin da ya gani, fa kada sai ya ce laqad balaga hadha misla alladhi balaga bi, haƙiƙa wannan karan ishi ya kai masa makura inda ni ma ya kai min. Famala a khuffahu, sai ya cika kuffinsa da ruwa. Summa amsakahu bi fi, ya kama bakinsa ya bashi. Summa raqa sakalkal, ya ba wa wannan kare wato ainihin ya sha. Fa shakara Allah, Allah ya gafarta masa. Fa shakara Allah lahu, Allah ya gafarta masa. Qalu, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, wa inna lana fil baha'imi ajrun, yanzu idan aka samu a cikin mu wani ya tausayawa wato ainihin dabba, Allah zai bashi lada? Sai Annabi ya ce fi kulli kabdin ratbatin ajar. Annabi ya ce ga dukkanin wani ɗanyen rai akwai lada a jikinsa. Wallahi summa tallahi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da wannan labarin, amma ba Annabi ya ba da labarin ba ne dan karuwa ta ci gaba da karuwanci. Barin isar maka da wani sako ka ji. Kai kana cewa an gafarta ma wannan karuwa. Wannan hadisin daban yake da abin da zaka kafa dalili da shi akan wancan, akan masu, akan wacce take fim ko take karuwanci ta zo gina masallaci. Ita karuwa ta zo wucewa ne ta gan shi, bata bashi ruwa domin ya sha ruwa sakamakon ruwan ta ci gaba da harkanta na karuwanci kuma Allah ya kai ta aljanna ba, ba dan haka ta yi ba. Ta yi ne da kyakkyawan niyya na tausayi. Ka fahimci abin, kiyas ma alfarik ka kawo. Ita wannan yar fim ce, tana aikin fim ɗin bata tuba ba, kuma tana ci gaba da aikin fim ɗinta. Kai kuma kana ta'ayyidinta ta je ta yi aikin fim ɗin na rawa da nanaye, an taɓa jikinta ko ba taɓa jikinta ba, almuhimmi da ta samo kuɗin ta zo ta gina masallaci da niyan Allah ya yafe mata akan wancan sana'an fim ɗin da take kuma bata tuba ba, za ta ci gaba da yi. Ita wancan karuwan da Annabi ya ba da labari akan ta, ta zo wucewa ne, bata ba wa karen nan ruwa da zimman cewa za ta zai sha ruwa sanadin haka ta ci gaba da karuwanci Allah ya yafe mata ba. Saboda haka kiyas ɗin mabambanta juna ne. Da a ce karuwan nan ta ba da ruwa wa wannan karen dan ta je ta ci gaba da karuwanci ne, da Allah Maɗaukakin sarki ba zai yafe mata ba. Sabila da mene? Saboda Qur'ani sashinsa baya dukan sashi. Eh, duk mutumin da ya zo ya aikata wani aiki na ɓarna da zimman niyan zai je ya tuba daga baya, to wannan raina Allah ne. Wannan raina Allah ne. Raina Allah ne. Sharaɗin karɓan tuba kana da su a cikin Akhdari? Kana da su? Annabi sallallahu wato ani Imam al-Akhdari ya ce wa shurutu tauba, sharaɗin karɓan tuba shine annadamu alama fata. Shin wannan da ta zo ta gina masallaci ta yi nadama akan nanaye da kaɗe-kaɗe da raye-raye da yawon hotel hotel da take yi, ta yi nadama akan su? Kaga ta sauka akan ka'ida na farko. Mene? Wa shurutu taubati annadamu alama fata. Wan niyyatu, sai ta yi niyya Allah ya uda ila zambin, ba za ta koma zuwa ga zunubin nan da take aikata ba. Bari fariha, bari, bari. Ba za ta koma zuwa ga wannan zunubin da ta aikata ba, fi ma baqiya alaihi min umrihi, cikin abin da ya saura a rayuwanta.
Shin abin da ya saura a rayuwanta ta fito ta gaya maka ba za ta ƙara yin fim ba? Ta fito ta gaya maka ba za ta ƙara ba? Kenan yanzu kai a fahimtar ka shi ma wato ainihin mai Ahalari kuskure yayi da ya ce wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqi alaihi min umrihi. A wajenka kai matashin Tijjaniya, kai a wajenka ma yanzu wato ainihin Imam al-Akhdari ma laifi yayi, kuskure yayi. Ita ta fito ta gaya maka tuba ta yi? An daina ganin ta a fim din? An daina ganin ta? Ko ta ci gaba da sana'anta? Wannan kenan. So saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo labarin wannan karuwa, ita wannan karuwa, karuwan nan tana bayani ita wannan karuwa bata zo da niyan ta yi wannan kuma ta koma ta je ta ci gaba da karuwanci ba. Wannan kenan. In kuma ta zo ta ci gaba da karuwanci, ka kawo mana inda Annabi ya ce bayan Allah ya yafe mata ta ci gaba da karuwanci, ka faɗa, ka kawo wajen. Da kake gani kai yanzu karuwa idan ta zo ta gina masallaci ta je ta ci gaba da karuwancinta, Allah zai yafe mata. A wa ya gaya maka? Wahayi ya yanke? Ana ma wahayi ne? Ana ma wahayi ne? Saboda haka kiyasin ma alfarik ne. Abu na biyu, wancan karuwan min Bani Isra'il, shar'u man qablana ne. Ta iya yiwa wa'azi bai kai mata ba, ita kuma wannan yanzu wa'azi ya kai mata. Kuma kamar yadda na faɗa, shin kana da inda Annabi ya ce bayan Allah ya yafe mata ta ci gaba da karuwanci? Shin kana da inda Annabi ya ce bayan Allah ya gafarta mata ta ci gaba da karuwanci? Baka da shi. So saboda haka ba za ka ɗauko ‘yar fim ka ɗaura ta akan karuwan Bani Isra'il ba. Abin da ya kamata ka faɗa wa ‘yar fim shine ta tuba ta je ta bi Allah. Amma ba ka ɗaura ta a mizanin karuwan Bani Isra'il ba. Kenan yanzu sako kake isar mata. Karuwan Banu Isra'il an gafarta mata ta yi karuwanci saboda kare. Saboda haka ita ma yanzu wannan ta ci gaba da karuwanci, ta nemo kuɗi ta zo ta gina masallaci, Allah zai gafarta mata. Wa ya gaya maka haka? Wa ya gaya maka haka? Ka ce ai ba mu da inda Allah ya ce ba za a gafarta mata ba. To kai kuma kana da inda Allah ya ce za a gafarta mata ta ci gaba da karuwanci? Alhalin wa'azi ya kai mata? Kana da shi? Kana da shi? Baka da shi. Baka da shi. Saboda haka wannan barna ne. Barna ne wannan. Tsagwaran barna ce. Yawa. Zo ke. Tsagwaran barna ne, kawo in gani. Ba ni. Tsagwaran barna ne wannan. Yawa. Saboda haka wannan barna ne addinin musulunci. Wannan maganganun naka babu abin da suka yi face kawai mene? Ƙara wato ainihin matsaloli. Maɓarnaci ya ci gaba da ɓarnansa. Baka gyara komi ba, ka ɓata ni. Ka ɓata ni, ka rusa ni. Wannan kenan. So saboda haka warwara daga cikin fiqhul hadis na wannan hadisin wanda malamai suka yi magana akai shine wannan hadisin yana koya mana tausayi na wani, na wato ainihin dabbobi. Yana gada mana kyawawan niyya. Idan mutum ya aikata abu da kyakkyawan niyya, Allah na iya mene? Allah na iya yafe masa. Yana gwada mana duk barnan mabarnaci, in dai har Allah Maɗaukakin sarki ya so, yana iya gafarta masa. Amma shari'ata ba na yi ne a matsayin ya san barna ba ne, ya riƙe ta a matsayin sana'a, aka masa nasiha, aka gaya masa Annabi ya hana, kuma ya ci gaba da yi, kuma sannan ka zo ka ce Allah zai gafarta masa, alhalin ya sani. Wannan kuma lamarinsa na wajen Allah, baka da wannan ikon. Amma dole a gaya masa ya saba umarnin Annabi, domin Allah ya faɗa falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya ce. To yanzu wa'azi ya kai mata, bata isa ta ce bata taba jin wa'azin da ya magana akan cewa wato ainihin fim bai halatta ba, bata tarbiya ba ne, bata isa ba. Kamar yadda karuwan da kake ta'ayidin ta ta shiga da karuwanci bata isa ta ce bata san karuwanci haramun ba ne, bata isa ba. To yayin da ta saba wa maganan Annabi, yanzu tana tare da rahaman Allah, alhalin ta sani Allah shi ya ce in la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Kuma Allah shi ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Ya zaka ka hada su? Ta sani ta ki aiki da shi, ta sani ta take ta ci gaba da fasikanci.
Ta sani, ta take, ta ci gaba da karuwanci. Ta sani, ya sani, ya take, ya je ya saci kuɗin al'umma. Ya sani, ya take, ya je ya ci kuɗin al'umma, ya zo ya gina masallaci da shi. Ya karya maganan Annabi, ya karya maganan Allah, ya yi zalunci. Ga Annabi ya ce ittaqu zulma fa innahu zulumatun yawmal qiyama. Ga Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Sannan kuma ga Annabi ya ce, wato ainihin ga Allah ya ce kai, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. So yanzu wayannan sun haɗu, kai me ya kamata ka yi? Shine aikinka shine ka yi musu nasiha, ka jawo hankalinsu su ji tsoron Allah, su bar wannan abun. Yawa, ba wai ka zo ka dogar da su akan aikinsu su je su ci gaba da yi. Ai la taqnatu min rahmatillah. Wannan barna ne a addini, wannan rusa addinin musulunci ne, wannan rushe saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne. Wannan kenan. Saboda haka qiyas ma'al fariq, qiyas ma'al fariq, wannan kenan. Mun gama da wannan bajin, mu je gaba cikin magananka. Eh, mu je gaba cikin magananka. Yawa.
Wasu masu tsanantawa suke bayarwa domin suna hana aikin alkhairi. Kuma da wannan kuɗin da ta bayar a wajen fim ɗin wa makarantarsa ta bayar ko wa masallacinsa ta bayar, to wallahi da ya karɓa wannan kuɗin. Ko ba yar fim ba, ko karuwa ce, yar lesbian, wanda ya gani karara, idan ta bashi kuɗin nan wallahi zai karɓa.
To Allah ya la'ani mai ƙarya tsakanin ni da kai. Allah ya la'ani mai ƙarya tsakanin ni da kai. Ka ce inda yau kuɗin nan da ta bayar ne a makaranta na, ko ta bayar a masallaci na, kai ko yar lesbian ne ana kallanta lokacin da za ta yi ta take lesbian, da na karɓa. To Allah ya la'ani mai ƙarya tsakanin ni da kai. Ka fito mu yi tsinuwa tsakanin ni da kai. Ka fito mu yi tsinuwa tsakanin ni da kai. Yawa. Malam, kuɗi wanda ya nemo kuɗinsa ta hanya tsaftatacciyar hanya ma, ni ba kowa ba ne yake bani kuɗi in karɓa. In sadaka ne, kaga ba cin sadaka nake ba, kama safa wa kanka sauƙi. Yawa. Kyauta kuma sai na tabbatar da cewa kai ɗin halal ne kake, harkanka ta halal ne, saboda ni ina iya bakin ƙoƙari na in ga halal zan nemo sa a ciki na. Yawa. To Allah ya la'ani mai ƙarya tsakanin ni da kai. Kuma ka tambaya ka ji, ba ma yar fim ba, shin a cikin 'yan siyasan, ka tambaya a cikin garin nan, babu wanda ya zo akan cewa zai gina makarantar nawa? Me na gaya masa? Ka je ka tambaya ka ji. Reps ne a garin nan, ka je ka tambaya ka ji me na gaya masa, wani sako na isar masa, wani sako na isar masa. Ni ba irin ka ba ne, wallahi ni ba irin ka ba ne, kuma ba ina faɗa ba ne a matsayin alfahari, a'a, ina faɗa ne tahaddusan bi ni'matillah, ina faɗa ne fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Yawa, ni ba irin ka ba ne. Kuma kai ka sani, a duk wani taro da za a kira ku ku je Abuja kwaram ɗin ko wani abu makamancin haka, babu taron da ba a gayyata na ma ban taɓa zuwa ba, saboda ni ba irin ka ba ne. Ni ba na fito da awa dan yunwa ba ne, ba na fito dan in samu mota ba ne, ba na fito dan in samu kuɗin, dan in samu wato ainihin gida ba ne. Ban fara da'awa ba sai da na gina gidana. Yawa, sai da na gina gidana tukunna, a cikin gidana na kaina. Yawa, ina alfahari a matsayin godiya wa Allah, Allah maɗaukakin sarki, subhanallah, ina gode wa Allah maɗaukakin sarki akan wannan tahaddusan bi ni'matillah, ni'iman da Allah maɗaukakin sarki ya mun. Ni Allah bai sa mun kwaɗayin abin hannun wani ba. Yawa, amma inda ina so, kai ka sani, kafin ka samu miliyan 1 wallahi na samu miliyan 10, wallahi kai ka sani. Yawa, kuma ko da ake biya muku kujerun aikin hajji kuka tafi a shekaran da kuka tafi, akan ni ba biya mun ba ne? An biya mun ai, cewa ne ba zan je ba. Shi wanda ya biya mun din ai yana raye, kuma kai ka san shi. Yawa, ka je ka same shi ka tambaye shi, cikin mutanen da suka bibiya muku umura da aikin hajji da kuka tafi shekara 2 da ya gabata, shin cewa bai biya mun ba ne? Babban kujera aka biya mun, na karɓa. Ka je ka tambaye shi ka ji me na gaya masa. Yawa, na ce da ikon Allah, insha Allahu ta'ala, ni dai da ikon Allah, in Allah da kuɗi na zan je aikin haji, da kuɗi na zan je umra. Amma mutum ba zai je ya yaɓo kuɗi da yame yame da nagari da wanda ba nagari ba ya zo ya yaɓa min da suna na tafi aikin haji ba. Ni ba dan iya wannan aikin hajin ba. Ka je kana labbaika lahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaik, mala'iku suna tsine maka, la labbaika wala sa'adaika. Ni ba zan yi wannan aikin hajin ba.
Na rantse da ubangijin da ke busan numfashi, a shekaran da aka bibbiya muku kuka tafi, shekaran da an jima malamai ba su tafi aikin haji ba, wallahi an biya mun kuma ban je ba. Ka je ka tambaya ka ji. Kuma abin da yasa ban je ba shine ban yadda da hanyoyin da ake bi ba ne a biya. Shi wanda ya biya din ne, hanyar neman sa ne ban yadda da ita ba, shi yasa ban je ba. Yawa, saboda haka ni ba irin ka ba ne. Ni na da sana'an yi. Yawa, in gari ya waye na san inda nake zuwa, ina da abin yi ni. Yawa, idan dan siyasa ya biya mun kuɗin aikin haji ban je ba, dan siyasa ya zo zai gina mun makaranta ban yadda ba. Yawa, to shine kake tunanin yar fim za ta zo ta gina mun wani abu yadda? Shine kake tunanin dan fim yana da kuɗin da ya isa ya bani? Ba ma dan fim ba, dan bid'a ma bai da kuɗin da zai bani ne in karɓa, ballantana tukunna dan fim, ballantana dan ƙwallo, ballantana dan fim, ballantana dan siyasa. Shine. Yawa, saboda ni alhamdulillah asiri na a rufe yake. Yawa, kuma ni da ka gani ban ɗauka wa kai na wani rayuwa na ƙarya ba, na cewa tunda kai kana koyarwa dole sai ka taka wani matsayi, sai ka zamo binjime mai tumbinka, in ka zo zama ka ajiye shi daban, sannan kuma mene jikinka na gefe, sannan kana yawo a babban mota, sannan kana kaza kaza, ka gina ɗirmemen gida da sauransu. Duk wannan baya cikin ajanda na. Yawa, kuma duk wanda yake rayuwa da ni ya sani. Kuma ka koma ka je ka bibi 'yan siyasan waɗanda suka babba ku kuɗin, ka je ka tambaya ka ji. Yawa, shin kafin a neme ka an neme ni ko ba a neme ni ba? Shin kafin a kira ka ka zo har ƙofar gida, shin ni an nemi zama da ni nace bani da lokacinsa ko yaya? Ai kai har gida ka je. Yawa, har gida ka je kai. Su 'yan siyasan garin nan ɗin ka tambaye su ka ji, za su gaya maka. Shin ni mutum ne wanda haka kawai zaka kira ni in kama hanya ina yawo ƙofar gidanka? Wallahi ina faɗan wannan tahaddusan bi ni'matillah, Allah madaukakin sarki bai mun tonan asirin da zan zauna ina walakanta kaina a jikin wani ɗan siyasa ba, ko jikin wani mai kuɗi ba. Yawa, ko kuma ballantana wani kwashi kwarab da kuɗin datti ya je ya ebo ya ce zai yaba mun ba, ko da wasa. Yawa, in sadaka ne ka samu kanka sauƙi, bana cin sa. In kyauta ne sai na san ka tukunna, na san ta ina kake abin nan ɗinka, kuma sai na dubi kyautan kan ya cancanta in karɓa ko yaya. Yawa, ka koma ka je ka bincika 'yan siyasan wanda suka gina maka makaranta, suka gina maka masallacin, ka tambaye su ka ji yaya ta kare tsakanin mu da su. Shin sun neme ni kafin su neme ka ko yaya? Ka ji, za su gaya maka. Yawa, za su gaya maka. Ballantana dan fim, ai dan fim wallahi bai da kuɗin da zai bani, ko ya mallaki duniyar nan da abin da ke cikin ta, Allah ya sawake. Yawa, mai sana'an taba ma, mai sana'an taba ya zo har kofan shago na, ya zo muka gaisa da shi, ya ciro kuɗi ₦20,000 yake cewa, "Malam, gashi a sai data." Na ce masa a'a, ce masa ni bana irin wannan abu. Yawa, ya ce, "Malam, duk lokacin da na zo da wani abu na baka, baka karɓa." Na ce masa aka riƙe kuɗinka, bana buƙata. Ya matsa, na ce masa kar in gaya maka ka ji bata ma daɗi ba. Yawa, kar in gaya maka ka ji bata ma daɗi ba. Yawa, na ce masa to ba dan karɓi kuɗin hannunka ba. Yawa, saboda sana'arka kana sai da taba. Yawa, duk in kana so in karɓi wani abu a hannunka, ka je ka nemo tsarkakakken kuɗi tukunna, amma baka da kuɗin da zaka bani. Yawa, kuma yana nan a raye, ɗan garin nan ne, yana nan a raye, in yana kallo yanzu haka yana jin abin da nake faɗa. So saboda haka ni ba irin ka ba ne da duk wani kwashi kwarab da kuɗin tsubbu da kuɗin ɓarawon gwamnati da kuɗin karuwa da kuɗin mai yar fim da kuɗin ɗan ƙwallo, da kuɗin ɗan crypto da kuɗin wane ne, duk wanda ya je ya kwamuso ya zo ya yaɓa mun ba. A ni ba haka nake ba malam, wallahi tala ba haka nake ba. Kuma ka je ka tambaya ka ji. Yawa, ka je ka tambaya ka ji. Kamar yadda na gaya maka, ka je ka tambayi 'yan siyasan da suka biya maka kuɗin aikin hajjin ka tafi, in kana cikin wanda suka tafi wancan shekara 2 da ya gabata, ka je ka tambaya ka je, shin an biya mun ko ba biya mun ba? Kuma na je, ban je ba. Kafin ka je umra su kai ka umra, wallahi tallahi an kawo passport ɗina na umra, nace ba zan je ba. Nace masa sai ya haƙuri, na gode, ni da umra da aikin haji in Allah ya da kuɗi na dan je. Haka na faɗa. Yawa, kafin a baka mota an bani mota, kuma ka san kana da alaka, ka san wanda ya turo da motan, kai ka sani na karɓi motansa. Kafin ka fara shiga mota, wallahi tallahi an bani mota a garin nan. Shine na karɓi motansa, kai ka san shi, na sa aka mayar masa da motansa. Yawa, ba wani dan siyasa da ya taba ɗaukar mota ya bani na karɓa garin nan, kaf garin nan, ko taya. In kuma akwai, ya rufa mun asiri, Allah ya la'ane shi ko waye ne shi. Yawa, cikin rayayyu da matattu duka.
Da zaka zo kana ƙoƙarin ka faɗa mun maganar banza, wai inda wata yar fim ne ta ɗauko kuɗi wai za ta zo ta baya ta ba mawa wani. A lalle baka san Jamilu ba sosai ƙwarai da gaske. Yar fim ne za ta zo ta ɗauki kuɗi ta bani? Dan kasuwa ya bani mota ban karɓa ba, dan siyasa ya bani mota ban karɓa ba, sai yar fim? A lalacewar malaman sunna da ɗaliban su bai kai haka ba malam, mu ba irin ku ba ne. Gurɓatattu, lalatattu, lalalala. Muna tsaye ne akan kafan mu, muna da sana'a. Yawa, mota ta da kuɗi na na saya. In kuma akwai wanda ya bani kuɗi na sayi mota ya rufa min asiri, Allah ya la'ane shi ko a ina yake. Yawa, ai ina faɗa da babban murya kuma a jihar Bauchi muke. Yawa, saboda haka tsari na da naka ba iri ɗaya ba ne. In ka yadda karuwa ta je ta nemo kuɗin karuwanci ta baka ka ci, ka je ka ci abinka. Amma dai ka sani da kai da ita za ku tsaya gaban Allah. In ka yadda wato shi yar fim ta je ta yi rawan nanaye ta kirkiza ƙirji a industry a bata kuɗi ta zo ta baka ka mata addu'a ta baka ta gina maka masallaci ka ci, wani ya rage naka. Amma na ce ga ƙalubale, tunda abu mai kyau ne, sanya yarka mana a industry, kai ta Kannywood mana yarka. Yi ƙoƙari ka kai yarka Kannywood, yi ƙoƙari ka kai ta. Tunda kana so su dinga tafiya suna neman maka kuɗi su zo su gina muku masallaci, to yi ƙoƙari ka kai yarka Kannywood. Yi ƙoƙari mahaifiyarka ya ta dinga fitowa a uwa. Mahaifiyarka yi ƙoƙari ka kai ta Kannywood, ka kai ta industry, ta za ta dinga fitowa a uwa, sai ku samu kuɗi ku gina masallaci kuma da shi, tunda abu mai kyau ne. Amma ni na yi imani da fim ba abu mai kyau ba ne, kuma wayannan yara ƙannanmu da yayinmu da iyayenmu tsofaffi da suke ciki, dukkaninsu ina musu fatan su bar wannan sana'an su zo su kama sana'a mai kyau domin Allah madaukakin sarki ya ba su daman tafiya gidan aljanna. Amma tunda kai abu mai kyau ne, kana fatan su nemo kuɗi su zo su gina masallaci da shi, dan Allah yi ƙoƙari ka kai mahaifiyarka industry. A ce ga maman shakwa ne tana fim, ta nema muku kuɗi ku yi mene, ku gina masallaci, ta nema maka kuɗi ku dinga yin addu'a. Yi ƙoƙari ka kai yarka industry, yi ƙoƙari ka kai ta Zoo Road a Kano. Yawa, ta je ta yi fim, a ce ga yar gidan shakwa ne tana fim. Tunda abu mai kyau ne, kana ta'ayidin su da ƙarfafa su su yi, su nemo muku kuɗi ku zo ku gina masallaci da shi. Kun ci amanan addinin musulunci kuma za ku yi bayani gaban Allah. Yawa, saboda haka a kaina baka san komi ba, kai magana kan abin da ka sani. Yawa, kai magana kan abin da ka sani, saboda wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah zai tambaye ka akai. Kai iya wa'azin ka banda sharri, kai iya wa'azin ka banda sharri. Yawa, dan na tsaya maka a makogoro ba inda ka iya, ka faɗi iya abin da ka sani kawai. Yawa, amma ka zo kana magana wai inda yar fim ne. Allah ya sauke. Yar fim ne za ta ɗauko kuɗi ta zo ta gina mun makaranta? Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya shiryar da ku. Nukuta na ƙarshe da zan maka kusa a kansa shine ka ƙarasa magananka. In karanta maka, ya rage ne in karanta maka ta'amuli da wannan kuɗin na Shehu Tijjani.
Baka da wutar jahannama. Baka da
Kamar yadda Shehu Tijjani ishara akan haka.
Kowa ka ce sai ya yi abin da kake so. Wanda ya yi aikin daidai ka bari Allah zai karɓa. Dan fim zai iya gina masallaci, Allah ya karɓa. Malami ya gina masallaci, Allah bai karɓa ba saboda bai da ikhlasi ba.
To, Ka ce dan fim zai iya gina masallaci, wane ya karɓa ko?
Wanda Allah yake karɓa.
To. Wa ma umiru illa liya'budullah shine ayat da aka ce na gina masallaci, dan fim ya gina masallaci Allah zai karɓa. Allah ya sawake. To bari mu ji. Ka ce ba mu da wuta, ba mu da aljanna, to shi Shehu Tijjani yana da wuta yana da aljanna ne a nan da ya saka baya karɓan abun hannun mutane wanda bai yarda da su ba da sana'ansu ba? Ka taho cikin wannan littafi, Adwa'un ala Sheikh Ahmad Tijjani wa atba'uhu. A cikin wannan littafin tarihin Shehu Tijjani yana daga cikin abubuwan da Shehu Tijjani ya da su a kansu. Gashi nan a shafi na 52. Ka san ina baku uzuri saboda ku kanku ba kwa karatu, da ku da malamanku yanzu ba kwa karatu. Dan akwai abubuwan da inda ka san zaka shaƙe wuyanka ka zarge wuyanka da ba za ka faɗa ba. To bari mu ji shi ma Shehu Tijjani a maganan wannan yayi kuskure. Shi ma Shehu Tijjani bai da wuta bai da aljanna, saboda haka abin da ya faɗa a nan ba daidai ba ne. Yawa, ka fito sai ka zo ka warware magana. A cikin wannan littafin malamin a shafi na 54 yana faɗa, yana cewa min shiddati ihtiyati sheikh fil mu'amalat, yana cikin abubuwan da suke da tsanani da shehu yake tsanantawa a cikin mu'amalarsa, Annahu kana, haƙiƙa shehu ya kasance, la yashtari hajatan, baya sayan wani abun buƙata, mimman alima bi kasbil harami, ga duk wanda ya san yana nema ta hanyar haramun. Shagon kama idan shehu ya san, Shehu Tijjani in ya san shagonka neman da kake na haramun ne, to ko sayan kaya baya zuwa wajenka, baya zuwa. Aw annahu yukhalitu al-hukam, ko idan Shehu Tijjani ya fahimci kana mu'amala da 'yan siyasa da yawa, to bai mu'amala da kai, bai mu'amala da kai. To a nan wajen kaga nan ne nake tura ƙalubale wa duk 'yan ɗarikan Tijjaniyan duniya. Dan me yasa, yaya aka yi kuke zuwa gidajen 'yan siyasa alhalin Shehu Tijjani baya mukhalata da su? Balma Shehu Tijjani mun karanta a cikin littafin Ifadal Ahmadiyya li Murid Sa'ad al-Abadiyya, dukkanin wani wanda yake hukunci da demokrasi, wanda yake amfani da mene, da constitution, a wajen Shehu Tijjani kafiri ne, ko da shi musulmi ne. To me yasa kuke zuwa wajen su? Me yasa kuke karɓan kuɗin su? Me yasa kuke karɓan kuɗin su? To yanzu kenan kai kana nufin Shehu yayi bai yi daidai ba kenan a nan wajen a cikin tarihinsa da aka kawo? Kuma wanda ya rubuta wannan littafin dan Tijjaniya ne. Eh, wanda ya rubuta wannan littafin dan Tijjaniya ne. Yanzu kai Shehu Tijjani da yake kin mu'amala da masu cakuɗa hanyar neman su da haramun, Shehu Tijjani da yake kin mu'amala da 'yan siyasa waɗanda kar su gurɓata shi, to shi ma ba kan daidai yake ba kenan. Sai yake cewa wa kasirun ma yanha ashabu an mukhalatatihim wa yahussuhum alal wara. So da yawa yana hana mutanansa su yi mukhalata da wannan, yana kuma tsawatar musu akan me, akan tsantseni, fi umurihim kulliha, akan dukkanin al'amarinsu. Yana faɗa yake cewa ma la ardahu li nafsi la ardahu li ghairi. Yana cewa duk abin da ni ban yadda da shi ma wani na ba, to bana yadda wa kaina shi. Abin da ban yadda wa kaina da shi ba, bana yadda ma wani na da shi. Yace wa ma la af'aluhu, duk abin da bana aikata shi, la amuru bihi, bana umarni da wannan abu. Wannan kenan. Yace ya kasance wa kana idza a'ata shay'an, idan aka ba wa Shehu Tijjani wani, idan wato ainihin aka bashi wani abu, la yaqbalu, baya karɓa, ilai an ya'uda ilaihi batatan, yakan maida wannan abun har abada. To kai kuma yanzu ka zo kana cewa a zo su zo su ba ku kuje ku gina masallaci. Eh, su zo su ba ku kuje ku gina masallaci. Allah ya sawake, Allah ya sawake. A can gaba yana faɗa a nan, akwai wani magana da nake so mu karanta da yake yin magana a shafi na 55, yake cewa wa kana yafirru min mulaqati al-hukam wa zawi ar-ri'asa. Shehu Tijjani ya kasance yana gujewa raban 'yan siyasa, ballantana ma su kawo kuɗin haramun har ya karɓa ya gina masallaci ko ya gina makaranta. Ku haka kuke? Tijjaniyan ƙarya ma kuke yi, ba kwa karatu a cikin Tijjaniyan, kuma sannan Tijjaniyan ma kun ajiye halin Shehu Tijjanin, kun kama iya shegen ku da kwaram da maula da ci da addini. Har kana kiran karuwai ma su zo su yi riko da wannan, har kana kiran 'yan fina-finai su zo su yi riko da wannan. Allah ya sawake. Wa yuhadhdhir min mulaqatihim, yana gargaɗi akan cewa zuwa gidajen 'yan siyasa. Yawa, saboda haka Shehu Tijjani ya hana ku zuwa gidan sanatoci, ya hana ku zuwa gidan reps reps, ya hana ku zuwa gidan shugaban kasa, ya hana ku zuwa gidan gwamnan house, ya hana ku zuwa Ramat House, ya hana ku zuwa House of Assembly yin kwaram. Amma ba kwa zuwa ne? Ba kwa zuwa? Haka yake a addinin Tijjaniya, amma Tijjaniyan kun ajiye ta a gefe saboda neman kuɗin ku, neman duniya. Neman duniya. Har ka zo kana cewa wai idan wata 'yar fim inda za ta zo ta gina mun makaranta, ni lalatacce ne irin ka? Ni gurɓacecce ne irin ka aka ce maka? Ni da'awar da nake ina da manufa yawa, akan wannan manufar tawa ko mutuwa ne bani da asara. Yawa, ni na da manufa. Mutanen banza kawai malam. Ka zo ka zauna zaka ga mutane maganan banza. To sai mu ji yanzu Shin yanzu Shehu Tijjani a mizaninka shi ma bayi da wuta, bayi da aljanna, tunda idan aka kawo masa kuɗi baya karɓa? Duk wanda ya san yana ta'amuli da haramun baya karɓan kuɗinsa. To yanzu ka je ka karanta wannan littafin Adwa'un ala Sheikh Ahmad Tijjani wa atba'u, ka je ka karanta shi, ka ji halin shehunka, tunda ku ba kwa karatu yanzu, ka je ka ji halin shehunka. Eh, yayi hannun riga da ku. Allah ya sawake, Allah ya sawake. Kusa na gaba, kusa na gaba, anan dan kwankwashe ka kaɗan. Yawa, abin bai tsaya a nan ba. A cikin wannan littafi, ka san littafin wato Ad-Durratul Kharida, a cikin Ad-Durratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida, ai littafin ku ne wannan, yana cikin diwani, wannan yana cikin littattafai manya-manya da kuke kimantawa. Ina maka istidlali da shi ne domin ka san cewa lalle a addinin kama na Tijjaniya ba a yarda da abin da kake faɗa ba. Eh, a cikin wannan littafi a shafi na 56 yayi magana da yazo yake cewa fa inna khairan nasi man ja'ala ad-dunya marzara'atan lil akhirah. Mafi alherin mutane shine wanda ya sanya duniya ita waje ne na neman lahira. Wa akhsaruhum, wanda yafi kowa asara a nan duniya shine man shagalathu dunyahu anil akhirah, wanda duniyarsa ya saka a gaba wajen yin fim, wajen ƙwallo, wajen kaza, ita ya saka a gaba ta shagaltar da shi, ta mantar da shi lahira. To ka gani yana cewa a cikin wannan babi akwai abin da nake so mu karanta. Akwai abin da ya kawo. Yawwa, a cikin wannan babin da ya kawo yana cewa wato ainihin utlub bil jiddi wal ijtihadi li nafsik, ka je ka yi nema da ƙoƙari da tsayuwan daka, waliman ta'allaqa bika min al iyali, da domin ka cire ka fita kunya wajen waɗanda Allah ya ɗaura maka ciyar da su iyalanka. Amma wani irin abu da ka nema? Yace alhalal, ka nemi halal, allazi huwa aslu kulli khairin, domin shi halal ɗin nan shine asalin duk wani alkhairi, wa manba'i kulli birrin, shine mabubbuga na dukkanin wani biyayya wa Allah. Sai ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, zuwa ƙarshen aya. Yace ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da suke na halal. Yanzu kai ka isa ka ce fim da ƴan fim, kiɗa da waƙa da rawa da girgijewa da buɗe jiki da yawon da suke yi, kai kana ka haɗuwa da su a Abuja dan kana zuwa wa inda kuke haɗuwa ku ci abinci tare da su a nan wajen wato ainihin Central Mosque inda suke zuwa su zo su ci abinci, kana kallon tamfatsa tamfatsan ƴan mata inda suke zuwa wajen, ko ina a ɗame, yarinya ta zo da motar miliyan 20, miliyan 10. Kai ka tsaya gaban Allah aka tambaye ka, zaka ce halal suke nema? Zaka ce shin izu 2 suka karanta aka basu? Shin zaka ce izu 10 suka karanta? Izu 10 ta haddace aka bata GL kyan? Hotel ɗin da ka haɗu da ita, Fatiha aka je karanta mata a wajen? Ƙaton da ka haɗu da ita tare da shi a cikin mota, shin qul a'udhu bi rabbil falaq yake koya mata? Ka faɗa wa kanka gaskiya tun kafin mutuwa ya cin maka, malam. Yawa. To saboda haka ni abin da na fahimta shine iya iya shegen ku kuke koya wa mutane. Tijjaniyan ma ba karatu kuke a cikin ta ba. Yawa. Ku dai kawai manufarku, aljihunku, iyakarta kuke neman karewa. Kuma wannan fitinan ita ta so ta samu malaman ahlus sunna. Saboda ku akan abin da kuke nema, akan tsubbunku, akan rarakanku, akan maulanku, akan abin da ku ci, akan mene, akan kuma kwaram ɗinku, komi ma za ku iya idan ku bashi kariya. Yawa. Alalin a cikin wannan Littafin Shehu sai da ya tabbatar da cewa duk malamin da ka gan shi ya je ya karɓi abin hannun ɗan siyasa, ya ce ka san ɗan fashi ne. Ɗan fashi ya kira ka. Kuma ka rantse da Allah ba ɗan siyasan ba ne maka aiki. Ka rantse da Allah a motan da kake hawa kai babu ɗan siyasa a ciki. Ka fito ka zo ka faɗa a jihar Bauchi. Ka rantse da Allah masallacin da aka gina maka babu kuɗin ɗan siyasa a ciki. Ka rantse da Allah makarantar da aka gina maka babu kuɗin ɗan siyasa. Kai, ka rantse da Allah gidanka da ka gyara babu kuɗin 'yan siyasa a ciki. Ka rantse da Allah. Ka fito ka rantse da Allah. To Shehu ya ce kai ɗan fashi ne a cikin wannan littafin. Saboda haka a Tijjaniya ba a cin kuɗin ɗan fim. A Tijjaniya ba a cin kuɗin karuwa. A Tijjaniya ba a cin kuɗin ɗan siyasa ma da ya je rarumo, saboda baya cikin ɗabi'un Shehu. To amma ku yau duk kuma da shi shine addinin Tijjaniya. Allah ya sawake, Allah ya sawake, Allah ya sawake. Saboda haka a cikin wannan littafi gashi nan ya kawo magana da yake cewa wato ainihin a shafi na 187 yana faɗa, yana cewa wa fil hadis, ya zo a cikin hadisi, ittaqu zallatal alim, ku ji tsoron zamewan malami. Ku ji tsoron zamewan malami. Yace wal ulama'u umana'ur rusul, su malamai su ne amintattu na manzanni. Malam yukhalitu sultan, masukan ba su je suka gauraya, suka cakuɗa da 'yan siyasa ba da masu mulki. Fa iza khalatu sultan, idan suka je suka haɗu da masu mulki, wa dakhalu duniya, suka shiga duniya, suka zamo 'yan duniya, faqad khanur rasula fa hazaruhum. Yace to sun ha'inci Allah da manzansa, to ku nisance su. Saboda haka yanzu a addinin Tijjaniya, kai da kake bakin ɗin 'yan siyasa in sun nemo kuɗin su na abun nan da na halal da na haramun, kai da kake bakin ɗin 'yan fim, kai da kake bakin ɗin karuwai, abin da shehunanka suka faɗa shine a yi nesa da kai. Saboda haka 'yan Tijjaniya, ku ɗauki addinin Tijjaniya a cikin littafi, ku yi nesa da wannan, ku yi nesa da shi. Yawa, abin da shehu ya faɗa kenan, ya ce a yi nesa da kai. Yawa, sai ya kawo magana yake cewa sayakunu qaumun, wato ainihin min ba'di, wato ainihin sayakunu qaumun ba'di min ummati yaqra'una alquran, za a samu wasu mutane a bayana suna karanta alqur'ani, Sannan wa yatafaqqahuna fi dini, suna fahimtar addini. Wa ya'tihimu shaytan, shaydan na zai musu, fa yaqulu, sai ce musu, law ataitumus sultan, ina ma da kun je wajen wannan dan siyasan, da ina ma da kun je wajen wancan dan siyasan, fa aslaha duniyakum, ku samu duniyan ku ta yi kyau, ku hawo manyan manyan motoci, ku karɓi kuɗi a hannunsu. Sai ce wa ataziltumuhum bidinikum wala yakunu zalika kama la yasani min alqidadati illa shawk. Ce to ku iyaye kanku akan irin waɗannan malaman. In ka musu magana ire-iren su, to suna da abin da za su kare kansu da shi. Ai sun je ne domin za a yi aiki wa addini, a gina addini, da a gina ɗariƙa, sun karɓo kuɗin al'umma, su za su gina ɗariƙa. To wannan cin amanan ɗariƙa ne, kuma haramun ne a addinin ɗariƙa. Saboda haka a mayar wa 'yan siyasa da kuɗinsu. Shehu ya hana cin kuɗin 'yan siyasa, kuma kuna ci. Shehu ya hana mu'amala da 'yan siyasa, ya hana aje gidansu, kuma kuna zuwa. Yawwa, haka ne ai, wannan kenan. Kaji kenan. To mu ji. Yawa. To saboda haka a cikin nan Shehu yayi bayani, ya ce duk wanda kaga yana mu'amala da 'yan yana mu'amala, ka gan shi a kofofin 'yan siyasa, fa firmin huto, ka gudu daga gare shi. Fa innahu lisun, domin shi dan fashi ne. Dan fashi ne, zai ma fashin addininka. Zai ma fashin addininka, zai kwashe maka imaninka. Dan yadda ya je sai da addinin a gaban dan siyasa ya karbo kuɗi, to haka zai iya sai da kai da imaninka, zai iya sai da imaninka. Saboda haka ya ƴan uwa, mu abin da muke faɗa shine, ƴan ɗariƙa, ku kiyaye kanku. Annabi, wato ainihin malam ya kawo a nan da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambaye shi da yake cewa ani sharri, akan sharri, fa kala, sai ya ce masa, la tasaluni ani sharri, Kada ka tambaye ni akan sharri. Wasaluni anil khairi, ka tambaye ni akan alkhairi. Yaqulu ha thalasan, yana faɗa su uku. Kada sai ce inna sharra sharri shirarul ulama. Mafi sharrin sharri su ne malamai yan sharri, malaman da ba sa iya ganin alkhairi, malaman da kullum damuwarsu shine mene? Su tunkuɗa alkhairi wa al'umma da hanyar tafiya zuwa gidan aljanna. Sai ce wa inna khairal khairi khiyarul ulama. Mafi alkhairin alkhairi su ne malamai masu alkhairi. Anan zan dakata. A addinin ka na Tijjaniya babu inda aka ce ka tallata ma wani ya tafi ya je ya ci gaba da addinin barna. Hasali ma kuɗin da zaka karɓo, shehun ka bai yarda da shi ba. Hasali ma kuɗin yan siyasa ma da aka baka, shehu bai yarda da wannan kuɗin ba. To dan me yasa kuke karɓa? Wani gwada cin amanar da kuke wa yan Tijjaniya da kuma addinin Tijjaniya ita ma ba riƙe ta kuka yi da ya kamata ba. Ta ga karuwai, nasiha ta ga masu wato ainihin zaman kansu, nasiha ta ga 'yan ƙwallo shine kowa ya yi ƙoƙari ya ji tsoron Allah, ya ajiye wannan sana'a, ka je ka nemi sana'a, ka kama dogara ga Allah, ka ci halal, ka ci halal, ka ginu da halal, ka yi guziri da haram, ka yi guziri da halal. Wannan shine abin da zai kai ka aljanna. A yayin da ka zamo cin ka haramun, shan ka haramun, ka ginu da haramun, ka yi guziri da haramun, to babu shakka da ka shiga bala'i. Amma mutumin da Allah maɗaukakin sarki ya wadata shi, ya yi ƙoƙari, ya gane yana kan ɓarna, yanzu ya tuba, ya tuba zuwa ga Allah, ya bar abin da yake yi, to wannan insha Allahu ta'ala Allah na kusa da karɓan tubansa. Amma ba wai ka tuba, ba wai ki tuba ki ci gaba da aikin fim kuma ki zo ki gina masallaci ba. Kuma kina aikin fim din, kina rawa na nanaye, kina karuwanci, kina ebo kuɗin karuwanci, kin gina masallaci, kuma kina ci gaba da karuwancin, kina aikin banza ne wannan, baki da lada a wajen Allah. Saboda haka fatawa tana nan daram. Duk wani ɗan ƙwallo, duk wani ta yar fim da ta nemo kuɗin fim, duk wani ɗan ƙwallon da ya nemo kuɗin ƙwallo, duk wani ɗan siyasan da ya sato kuɗin al'umma ya zo, duk wata karuwan da ta je ta nemo kuɗin karuwanci a Abuja ko a Accra ko a ina ko ma ina ne, ko a Niamey ko ma ina ne, sai ta je ta nemo kuɗi ko ya je sato kuɗi ya zo ya gina masallaci, ba shi da ladan kawami a wajen Allah. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ba shiga tsakanin Allah da bawansa muka yi ba, a'a, saƙon annabi muka gaya maka. Annabi shi Allah ya turo a matsayin wakilin bayin a ƙasa. A yayin da muka ce baka lada dan komi a wajen Allah, saboda haka annabi yayi ishara akan haka. Allah baya karɓan abu sai mai tsarki. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ina ba ta an gane wannan kenan. Saboda haka na ji wasu jahilai suna cewa ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. To idan haka ne, menene amfanin wa'azi kenan? Sai ka kyala wanda ba musulmi ba, shi ma sai ka ce masa ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. Sai ka bashi addinin sa kenan. Mai bautan wuta ka bashi yayi bautan wutansa, shi ma ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Mai bautan Jesus ka bashi yayi bautan Jesus ɗinsa, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Shi ma haka naka faɗa ko? Mai bautan maciji ka bashi yayi, ba ma guje ka bashi yayi maguzancinsa, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Me ce in yasi Allah ne ka bashi, shi ma ba a shiga tsakanin bawa da Allah ko? Wannan wani irin jahilci ne. Wanda ya zagi Allah sai ku bashi, ku ce ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Wanda ya zagi annabi shi ma sai ku bashi, ku ce ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Wannan jahilci ne wannan. Wannan jahilci ne. Yawa. Saboda haka mun gaya maka saƙon da annabi ya faɗa ne. Gashi annabi ya faɗa, idan ka mutu kana irin wannan aikin da ka je ka tarar da Allah. Amma ba mu da iko mu ce maka dan wuta ne. Ni ban buɗi baki na ce maka wani dan wuta ba ne. Hakkin raba wuta da aljanna baya hannuna. Amma hakki ne in gaya maka saƙon da Allah madaukakin sarki ya turo annabinsa da shi, saboda na iya karantawa. Tunda na iya karantawa dole in gaya maka. Iyakarta kenan. Ko ka ɗauka, ko ka yi zagi, ko ka jefar. Wannan kuma ta rage naka. Kai ta shafa wannan. Amma dai na gama nawa. Ni iya nawa shine jarrabawa, shine na iya karantawa, zan an karantar da ni, na iya budewa zan karanta. To tunda na sani kuma dole in gaya maka. To na gaya maka, yanzu kuma ya rage naka ne kai yanzu. Ko kai aiki da shi ka tsira, ko ka ki aiki da shi ka je ka haɗu da Allah, wannan ya rage naka. So za ka yi aiki da shi ba za ka yi aiki da shi ba, wannan ba kesi na ba ne. Wannan kuma innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir wama anta alaihim biwakil wama anta alaihim bihafiz. Allah bai sa ni in kiyaye ka ba dole sai ka bi, a'a, babu dole a ciki, la ikraha fi din, amma kuma dole ne in faɗa. Amma Allah bai kallafa mun dole sai ka je ka yi ba.
Amma dai dole in faɗa maka. Saboda haka wajibi ne 'yan Kannywood su gane wannan gurɓatacciyar sana'a ce, su nemi sana'an yi. Wajibi ne 'yan ƙwallo su nemi sana'an yi. Wajibi ne karuwai su bar sana'an karuwanci su nemi sana'an yi. Wajibi ne dukkanin 'yan fim da yara 'yan TikTok wanda suke sai da jiki, suke nanaye a gidan gala, ake ɗaukan kuɗi ake ba su, duk su sallami wannan sana'an, su dawo su zo su kama sana'a na ƙwarai a cikin gida, a mutunce, a gidan aure, don mu mutu da mu da su mu je aljanna. Ni wannan shine nasihata. Bana fatan wani nawa ya samu kansa a cikin wannan, kamar yadda bana fatan 'yar wani ko ɗan wani ko ƙanwar wani ko kuma jikan wani ya samu kansa a cikin wannan hali na wannan aiki. Saboda haka muke kira da babban murya dukkaninmu, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu akan shirya irin tafarki na addinin musulunci. Duk mai irin waɗannan sana'o'i ya bar wannan sana'o'i. In ba haka ba, ba masallaci ba, ko ka ba kai renovating ɗinta, baka da lada a wajen Allah. Ko kai ka bada kuɗi aka yi renovating ɗin Ka'aba, baka da kuɗi, baka da lada a wajen Allah. Dan inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Wannan shine sako na. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah ya daura mu akan daidai, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Wa'annan ƴan uwa namu musulmi da suke gurbatattun ayyuka, tun daga kan kwallace kwallace, daga kan wato ainihin fina-finai da kuma kaɗe-kaɗe da raye-raye da zuwa gidan gala da tallan jiki a TikTok da kuma shiga wato ainihin hotel-hotel da karuwanci, Allah madaukakin sarki ya shirya mana da su. Allah ya dawo da su kan hanya. Allah ka shirya da su shirya na addinin musulunci. Allah ka ɗaura su akan tafarki na ƙwarai. Allah ka sa su gane. Ina muku nasihan da kar ku sake kwado da Allah akan wannan sana'a. Kada wani mayaudarin malami ya yaudare ki akan ki je ki ci gaba da karuwanci, ki kawo masa kuɗi da gina miki masallaci. Wallahi tallahi kin yi batan batakanka. Allah ya shiryar da mu. Insha Allah ta'ala nan da sa'aya kuma ka sani, wa in uttum udna, in ka dawo zan dawo, ina nan. Wannan kenan. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم رد المسلمين الى دينهم مردا جميلا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا شر ما قضيت. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك، وجنبنا العصيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام.